Idan wani ya jefe ka, wato ya maka asiri kenan, musamman asirin nan aka ce ai ana tunanin ya yi tasiri a gidanka. Alamu da ake gane akwai sihiri a cikin gida duka ya tabbata, ko kuma a'a aka tabbatar cewa sihirin nan ya taɓa rumfarka ta kasuwa inda kake yin kasuwanci ko ofis ɗinka da kake yin aiki, ya zamana ya taɓa wannan alamomin da ake faɗa an gani, imma raguwar customers ko kuma ma wani maras kunya ne ma zai gaya wa waɗanda ya san za su zo su isar maka da wannan saƙon. Dama yana so ya gaya ma ko ya ma iƙirari ma shi da shi cewan sai na dan yanzu abin ya kai haka, sai a ce da mutum sai na ga bayan ka ko sai na jefe ka ko sai na yi maka kaza. Wani in bushewar zuciyarsa ta kai ma baya ɓoyewa. To idan an maka irin wannan, kana so abin da mutum ya yi maka ya koma masa. Mutum abin da ya yi maka ya koma masa. Eh, kai kuma ka samu waraka daga wannan jifan. To wannan bidiyon naku ne insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna 1 ga watan Jumada Ula, hijira 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan Nuwamba, shekara ta 2024. Abin da ya sa na faɗi wannan date ɗin shine ina tuna ma mana gaba ɗaya, kaina da wanda muke salatin shekara, cewa daga yau salati ya koma 5,000 5,000, ya tashi daga dubu huɗu huɗu, domin an fita daga cikin watan huɗu a kalandar musulunci, an shiga wata na biyar. Allah ya datar da mu da ijaba, albarka annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yadda wannan aikin yake shine, za ka sami gishiri. Gishirin nan sai ka sami wata ƙwarya ko wata roba, sai ka zuba a ciki, sai ka zuba ruwa. Idan ka zuba ruwa, to abin da za ka yi, sai ka samo tsumma. Idan ka samo tsumma, wato ruwan sai ka zuba gwargwadon yadda za ka yi aikin, yadda girman gida yake ko girman rumfa, gwargwadon ruwan da za ka zuba. Idan na faɗi yadda aikin yake, kai za ka gane awon da za ka yi. Idan ka samo tsumma, sai a goge gidan nan yadda ake irin goge leda ko a yi mopping na tile, irin haka ɗin nan. To irin haka, maimakon da ruwa normal, to sai ya zama ruwan da za a yi mopping ɗin ya zama gishiri ne aka jiƙa. To idan aka yi mopping ɗin gidan gaba ɗaya, ciki da waje, ma'ana ɗakuna da drive in ko da tsakar gida, duk a goge da wannan ruwan gishirin nan. To bayan ka gama, to sai ka rubuta, sai ka samu chalk, eh, chalk fari kenan, tabashir, yauwa, ko maka wadda fara ce, rubutun fari take yi. To ƙofar shagon ko ƙofar gidan sai a rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ƙofa tana da ciki da waje. Daga wajen zaka rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki kuma sai ka rubuta fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Haka zaka rubuta, eh, a shagon ko a gidan. To duk wanda ya yi maka wani abu zai koma masa insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.